Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda malaman sunna suka ce, idan mutum ya yi sallarsa ta farilla, bayan ya gama askar ɗinsa duka wadda aka shar'anta mishi, sai ya tashi ya yi sallar nafilarsa. In yayi nafilarsa, to kuma sai ya dukufa ga roƙon Allah. Nan kuma in zai ini abun yana roƙon Allah, alkhairi. Allah na amsa irin waɗannan addu'o'i, domin addu'a ce da ta zo bayan ganawa da Allah. Wa inda su'udil Imam yawmal jumu'a alal minbar, da kuma lokacin da liman ya haura kan mimbari a ranar Juma'a, hatta tuqda salatu min zalika al-yawm, har a gama sallan wannan Juma'a din, to iya wannan lokacin ana amsa addu'a. Wannan riwayar malaman hadisi sun ce bata inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na cewa lokacin da ake amsa addu'a ranar Juma'a daga lokacin da liman ya haura mimbari har zuwa lokacin da za a idar da sallah. Riwaya ingantacciya ita ce wadda Imam al-Bukhari ya fidda ita, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abu Huraira, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu bayani akan sallar Juma'a. Daga cikin bayanin yake cewa wa fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli. Akwai wata sa'a a ranar Juma'a, babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin yana tsaye yana sallah, yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu, illa a'tahu Allah ma yas'al, face Allah ya bashi abin da yake roƙa. Wa ashara bi yadihi yuqalliluha, sai ya nuna hannun sake yana nuna lokacin dan kankanin lokaci ne. Annabi ya nuna cewa kankanin lokaci ne. Illa a'tahu Allah iyyahu, face Allah ya bashi abin da yake roƙon Allah a wannan lokacin. Da yawa daga cikin malamai suka ce mafi rinjayen magana shine sa'a ta ƙarshen inin Juma'a. Mun gane ko? Sa'a ta ƙarshen inin Juma'a, domin daga lokacin da aka yi sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, wannan lokacin wani bonanza Allah ya bawa musulmai. Lokaci ne da ake amsa addu'ar bayi. Wa akhiru sa'atin ba'da al-asri, da kuma sa'a da ƙarshen sa'a, sa'a ta ƙarshe na bayan la'asar, wato daga bayan la'asar sa'a ta ƙarshen wannan inin da rana za ta faɗi, to shi ma in lokaci ne.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.